Shine ku? Qala Yahaya, Yahaya ya ce wasu ila Maliku, an tambayi imami an mu'azzinin game da mai kiran sallah adzana liqaumin, da ya kiran sallah ga wasu mutane, sun manta zara sai ijira, hal ya atihi ahadun, shin wani zai zo? A wannan mun yi shigo na kasa zami na kasa eh oke ba ta kansa ba. To falam ya ti adam, wani bai zo masa ba. Fa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa sallawa da ya sallah shi kadai. Summa jaa annasu ba da an faraga, sannan sai mutane suka zo bayan ya idar da sallah. Ayu idu salata ma'ahum, ya mai da sallah tare da su? Qala, sai Imam ya ce la yu'idu salata, ba zai mai da sallah tare da su ba. Wa man jaa ba'dan shirafihi, wanda ya zo bayan wato yayi da sallah, fa yusalli nafsi wa da sallah shi kadai da kansa. Qala Yahaya, Yahaya ya ce wasu ila Malikun, an tambayi imami an mu'adhdhinin aw sami kiran sallah azzana liqaumin, da ya kiran sallah ga mutane, summa tana fala, sai ina fala, fa aradu an yusallu bi iqamati ghairihi, sai suka yi niyyar su tara sallah da iqamar waninsa, alhalin shi kiran sallah. Fa qala, sai imami ya ce la ba bi zalika, ba laifi ga haka, iqamatu huwa iqamatu ghairihi sawa'un, da iqamar sa da iqamar waninsa duk ɗaya ne. Qala Yahaya, Yahaya ya ce qala Malikun, imami ya ce lam tazal subhu yunada laha, asbahi bata gushe ba ana yin kiran sallah laha gare ta qabla al-fajr, tun gabanin al-fajr. Fa amma gairuha min as-salawati, amma waninta daga cikin salloli, fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha, ba mu ga lokaci ana mata kiran sallah ba sai dai qabla an yahilla waqtuha, ko ba'da an yahilla waqtuha, sai bayan lokacin ta ya sabaka. To yau dai za mu kare wannan babin da izinin Allah ko. Wa haddathani an Malikin, ya tan ga imami, annahu balaga, labari ya isa masa, annal mu'azzina, cewa mai kiran sallah, jaa ila Umar Ibn al-Khattab, ya zo Sayyidina Umar dan Khaddabi, yu'zinuhu li salati subhi, yana neman izinin sa da sallah asubahi. To ya aka yi? Fa wajadahu na'iman, sai samu Sayyidina Umar yana mai rintsawa, yana bacci. Fa qala, sai wannan mai kiran sallah sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, eh, sallah tafi bacci. Fa amarhu Umaru, sai Sayyidina Umar ya masa umarni an yaji ala hafiyan da isubi, sanya ta cikin kiran sallah na asubahi. Wa hadathani Yahya an Malikin, Yahya zan tan mun ga imami, an ammihi Abi Suhail, daga ammansa Abu Suhailin dan Maliku, ana bi daga babansa, annahu qala, cewa shi ya ce ma a'rifu shay'an mimma adraktu alaihi nasa, ban san wani abu da zan suki mutane akan sa wanda ba a canja ba har yau, illa nidaa bis salati, sai kiran sallah. Wa hadathani an Malikin, yan san ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara sami al-iqamata, ya ji kiran sallah, wa huwa bil baqi, yana can baqiya, fa asra al mashiya ila al masjid, sai gaggawa tafiya zuwa masallaci. To alhamdulillah mun kare wannan babun na kiran sallah, saura ɗaya babun na kiran sallah, dama babun guda biyu ne. To a masha Allah, wannan wato su'alat ne. Wancan sati mun karanta ita wannan tambaya, kamar ba a ba da amsa ta kenan ko wance ba a biyo ta kanta ba. To Yahaya ya ce wasu ila Malikun, an tambayi imami, an mu'azzinin amsa mai kiran sallah adzana liqaumin, da ya kiran sallah ga mutane, sun manta zara, sai zo ya jira, hal yati ahadun, shin wani zai zo masa? Falan yati ahadun, wani bai zo masa ba. Ai wannan ma mun yi bayani akai ko yau, mun yi bayani domin kaga a nan muka kawo maganar a jawabin da mai lawali ya ƙara akan wayannan matsaloli guda huɗu suka zama guda biyar, cewa mai kiran sallah, wanda ya kiran sallah ko limami, idan ya zo bakin masallaci ya ga ba a zo ba, ya shiga masallaci ya kira, ya zo wajen iqama, ya iqama ita da sallah, ya yi sallah, har muka ce zai faɗi in ya sami Allahu liman hamidu sai rabbana wa lakal hamdu ko so in ya idar, to wani ba zai sake sallah ba gurin. An gane ko? Yawwa, wannan shine magana karhancin jam'i biyu a masallaci ɗaya. Mu ba za mu ta maliku haramun ne a haka. Me yasa? Saboda a cikin mazhabin Malikiya akwai wani asali mai girma, an gane ko, wanda shine a an gije barna kafin ta zo. Abinda ake ganin zai iya bayuwa zuwa barna, to duk da cewa halal ne sai a hana shi. An gane ko? Ya sunansa kenan? Saddu zari'a. Saddu zari'a. Kaga shi abin halal ne, ba wai haramun ba ne, amma saboda abin da zai bayu zuwa gare shi, kawai sai to an hana wannan abin baki da.
Irin yadda Allah ya ce da sahabbai, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, kar ku ce ra'ina, saboda ra'ina ɗin nan tana da ma'ana guda biyu. Akwai arra'a, wato ra'ina ma'anarta daga ru'una, shine as-safaha. Akwai kuma ra'ina ir'ana sam'aka wasma'a minna. An gane ko? Kaga wannan ma'anar mai kyau kenan, amma waccan ta farko ma'ana mara kyau. To sai Allah ya ce la taqulu ra'ina, ko da mai kyan kuke bi ku fara. Kaga an yi saddu zari'a ko? Yawwa, Allah ya ce kar ku zagi wato gumakan waɗanda kafirai suke bautawa. Idan kuka yi haka fa yusubbullaha adwan bighairi ilmin, su ma za su gaya wa Allah magana. An gane ko? Kaga ashe ai an ra in ka zagi gunki ai ba kuma ba ne ba. To amma zai bayu zuwa su ma su zagi zuwa abin da kake bautawa. To sai sai kakai wannan abun. Kaga wannan duk saddu zari'a. To shi ma wannan a babi ne wanda yake nuna saddu zari'a. Saboda mi? Saboda wato shi babi ne mai girma wannan babin ko? Mun dan yi mukaddama a cikin fiqh maliki. Mun kawo a daidai babin layya. Layya wajibi ce? Ba wajibi ce ko? Yawa, amma dai suna ce mai ƙarfi, amma dai ba wajibi ce. Kan mutum ya kallafa kansa in ba zai iya ba. Kaga je ka ciyo bashin al'umma, kaga je ka ciyo kai damfara, wai za ka yi layya. Shirme kai. An gane ko? Kai da aka ce ma lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, kai kuma ka je ka yi damfara ko ka je ka yi cuta, ka zo ka yi layya. Abin da ake so ka samu tsantsar halaliya. To layyar dan a nuna ma ba halal ba dole bace. Sai Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Usman dan Affana, wanda duk wayannan masu kuɗi ne, amma sai layyar ta zo sai su ƙi layyas. Ko in dai kuɗi ne ai baka fi su kuɗi ba ko? To ba za su yi ba dan su nuna cewa da su da talaka duk ɗaya ne. In talaka ma bai ba kare damu ga ma Amirul Mu'minin bai ba. Abdullahi bin Abbas kuɗi ke bayarwa ya ce a je kasuwa a siyo masa rago, a siyo masa nama ko a siyo masa dan shila. Ana zuwa ce to wannan shine layyata. Yawwa, saboda kada wanda bai da shi ya damu. Kaga wannan din me saddul lizari'a. Saboda yanzu aka ce sayyidina Abubakar yayi, Umaru yayi, Usmanu yayi, Aliyu yayi. An gane ko? Sai wani dinga damun kansa, yaya tunda ga manyan bayan Allah ni yanzu in ban yi ba ya nake a wajen Allah. A su ma sun bari wani lokacin. To duk wannan saddul lizari'a ne. To shi wannan babi na wannan fakara da makaranta yanzu, a wani babi ne mai girma. Ana jigo? Wanda mu Malikawa da Hanafawa, kila dai Malikawan su suka fi ƙarfin magana nan cewa ba a sallah biyu a masallaci ɗaya. Yanzu wannan masallacin yana da limami ratibi, sai aka zo aka yi sallah, an gane, assalamu alaikum, sai aka juya aka fita, to haramun ne a zo a yi wata sallar daban. Inda haramcin yake ƙarfafa shine wannan bas ɗin ya fita, a samu wani bas sabo, ko ba gane ba, kawai yana zuwa shi ma ya tsaya inda liman yake a tada sallah, wannan haramun ne. Saboda me? Zai bayu wasu mutanen da suke ganin wannan sallar ba sallah bace ta farkon nan, su bari sai a tabi za su. Duk wannan in kun lura za mu ga hatta a cikin juma'a ai an hana Imam Malik wato an faɗa cewa ba makaruhi ne ana idar da sallah ka ce za ka yi nafila. A ba yadda ba, ka bari in nafila za ka in ka ji gida ka yi. Me yasa? Saboda ai tayyu akwai waɗanda su a gurinsu juma'an nan ba su ma yadda da limamin da yake janta ba. Saboda kawai su azhar ce a gurinsu. Saboda haka suna bin liman ne a sura, amma su a gurinsu sallah azhar suke yi. Sallah azhar ko raka'a biyu ce. Liman na cewa assalamu alaikum sai su tashi da niyyar nafila. A'a, niyyar cike wannan raka'a biyun tasu ce su a gurin saraka wanda suka yi sallah azhar suka yi. To saboda guje wannan sai to an hana yin nafila kwata kwata, an zaka yi nafila sai ka koma gida. An gane ko? To duk wannan saddu zari'a ne. Shi ma wannan babin yana daga cikin sa. To amma Shafi'awa da Hambalawa, wannan yake wanda kaza da malam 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 malam. Shafi'awa da Hambalawa suka ce ina ai ba makaruhi ba ne ba. Ya halatta. Ai jam'i guda biyu a masallaci ya halatta. Aka ce me dalilin ku? Suka ce akwai hadisi. Hadisi ya tabbata cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina masallaci an yi da sallah, sai ga wani sahabi ya zo yana cikin sauri, yana zuwa sai ya samu an yi sallama. To a lokacin jikinsa sai zama ba daɗi wannan bawan Allah. Sai manzon Allah ya ce wa za a samu ya taimaka masa su yi sallah tare da shi? Ana jigo? A ji wannan karatun bar kyau. Wa za a samu ya taimaka masa? Halla rajulun ya tasaddaqu ala hadha? Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, wa zai wa wannan sadaka? Ma'ana yi sallah tare da shi ya samu dai jam'i shi ma. Kaga da alayi halin ai jam'in aka yi da wani mutum a cikin masallaci bayan an yi jam'in annabi. Ko ba gane ba? To wannan shine abin da Shafi'awa da Hanbalawa suka yi mana wato suka yi mana itirazi. To amma daga cikin manyan malaman akwai irin su Imam Zurqani da makamantansu, suka ce to ai wannan qadiyatu aynin ce, qadiyatu ayn ce. Me ma'ana qadiyatu aynin? Ma'ana takhsisin da muka yi magana jiya, ko nake cewa wa zai ba mu misali, to ga wani misalin ma da annabi ya ce wa zai yi da wannan, wa zai ce sadaka ga wani, an gane ko? To sadaka sai aka yi wannan sadaka. To malaman da sun ce wannan qadiyatu ainin ce. To wannan magana na cewa halla rajulun yasaddaqu ala hadha, za a samu wani ya sadaka kan wannan, ma'ana iman ya sallah tare, ko kowa zai gane wannan sallah da za a yi, shi wannan bakon da ya zo shi ne limami, ko ba haka ba? Dan baya da za a yi wannan da zai yi sallah a wani irin yanayi ma sallah take, ko shin sallan nan da zai yi an ba shi hanya guda uku ba. Sallan nan in ma ya yi ta a matsayin wato zai sake sallah ta wannan in azhar ce ta azhar ɗin zai sake, ko a'a zai yi ta ne a matsayin kawai ya bawa Allah zaɓi, ya ɗauki wacce ce nafila zai ɗauka, ko a'a farilla zai ɗauka, ko kuma ya ɗauki nafila tsaba, wato waccan farilla ce wannan kuma nafila ce. To kaga shi ala ayi halin dole limami a nan wajen sai ya zama shine wannan wanda bai samu sallah tare da manzo Allah ba. An gane ko? Yawwa, sannan kuma a nan wajen shi zai tafwidi, shi ake buƙata. Tafwidi ake mu a maza mu ta maliku tafwidi aka fi so. Wannan magana guda uku saɓani ne malamai, amma tafwidi shine mazance mafi ƙarfi. Ka bawa Allah wanda ya so isan ya maka ita a farilla, wanda ya so isan ya maka ita a cikin nafila. To shine abin da yake akwai. An gane ko? Amma ba a yin sallah guda biyu. Inda ma sauƙi saukin yake shine yadda mutanen mu suke yi a yau. Ya suke yi? Idan aka zo za ce to kai a matsa can baya, ko ba za a zo inda liman yake ba, a matsa can baya sai a yi sallah a bisa wannan. Shi ma daidai da haka makaruhi ne. Yawwa, ka ɗauka ya yi garau ba wani abu, a shi ma makaruhi ne. Me aula? Ka tafi gida ka je ka sallah. Ai na ga mana wancan satin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo cikin Mu'jamul Kabir na Tabarani, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, da ya samu an yi sallah sai koma gida, sai tara iyalinsa, sai jami'i tare da su. To haka ake so a yi. Allah ya samu dace. Qala Yahaya, Yahaya ya ce wasu ila malikun, an tambayi imami an mu'adhdhinin game da mai kiran sallah, azzana liqaumin, yayi kiran sallah ga wasu mutane, summa tanafala, sai ila fala. Ashe ana so duk mai kiran sallah in yayi kiran sallah to a fara nafila. Yawa, ina masu yi wani kiran sallah nan? Ah, yalla bai. Ana so da an kiran sallah ai nafila, saboda mashahurin hadisin da muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Bilalu, Bilalu, wai me kake wa Allah ne? Naga da na shiga aljanna sai in dinga ganin diddiken takalminka a gabana, me yake faruwa ne? Sai ce wallahi rasulullahi, ni na san duk lokacin da hadisai ne guda biyu suka zo, ɗaya ce duk lokacin da dai kiran sallah sai na nafila, ɗaya ce duk lokacin da dai alwala sai na nafila. An gane ko? Ma'ana ya lazumta kansa ina yin alwala to abu na farko da ya fara yi nafila. Sai na ce to wannan shine ci gaba da yin sa. To saboda kada mutum ya kasa a gwiwa idan aka kiran sallah, dama annabi ya faɗa ko baina kullu adhanaini salatun, ko tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah. Wanne ne kiran sallah guda biyu? Wannan taglibi ne, ma'ana al-azan wal iqama, da kiran sallah da iqama tsakanin su wannan lokacin nafila ne kuma lokacin amsa addu'a ne. Saboda kada mi kasa a gwiwa da an samu dama irin wannan to sai ayi nafilas. An gane? Sannan kuma a roki Allah a ciki. Allah ya samu dace. Da saboda haka summa tanafala, sannan ina nafila. To shikenan, da wannan mai kiran sallah ya fara nafila, ya aka yi? Faradu an yi sallu bi iqamati gairi, sai suka yi nufin za su yi sallah da iqamar waninsa. To yanzu a yi kasan wasu akwai wani karatu mara tago a wato al-imamu amlaku lil azani wal mu'azzinu amlaku lil iqamati. Wannan na zan a bakin malam na tare shi, ban san shi a rubuce ba. An gane ko? Ma'ana liman shi yafi mulki da kiran sallah, shi zai ayyana mai kiran sallah. An gane ko? Shi mai kiran sallah shi ne mai mulki da iqama. To amma shin wannan abin wajibi ne yadda idan aka saba da wani an saba kenan? Akwai wani Abdulkarim Al-Khudair, ɗaya daga cikin malaman Saudiya. An gane ko? To ya ce shi a nasa sharhin da yawan wadda. An gane ko? Kun san su yadda suke tsarin nasu, wato sharhi suka yi wa yayin wadda, amma ba wai zama iya rubuta ba. Oh, sam Kasassuna ne ilqa'i ya irin wannan karatun namu, an fahimta? Ilqa'i ya irin wannan, sai aka je aka tattare su, kayan su saboda suna da kayan aiki, ko ba gane ba, suna da kayan aiki kuma sannan akwai imkaniyat. In ma rubutun ya ce zai zauna yi, wallahi bai da matsala. Mu ne zai yanzu gashi nan muna cewa ga wani littafi juzu'i 71, ya za a zo Allah dai mana, Allah ya kama shi ko. To saboda haka za ga su suna da imkaniyat da kuma wato abubuwa ba su da wahala. To a cikin lasa littafin sai ke cewa a shi idan mutumin ransa ba zai ɓaci ba, ma'ana ba zai tasiri a cikin ransa ba, shi wannan mai kiran sallah, to sai a sa wani yayi. To wannan ko lamarin shi maganar shi wannan bawan Allah, a babu shakka ba zai zama ya shiga cikin karatu ba. Abin da yake akwai a shine nassi ya tabbatar da mutum zai iya kiran sallah idan ba shi ya ikama ba. Ina fatan gani, duk da cewa akwai mazhabar da suka taba kan cewa lallai mai kiran sallah shi zai ikama. Mazhabar suwaye ko mazhabar malaman hadisi, mazhabar Ahmad bin Hanbal da mazhabar Shafi, sun kama da wani hadisi na Yazid Sudai. Wannan hadisin nan Ahmad dan Hanbal ya rawaito shi, sannan Tirmidhi ya rawaito, Nasa'i ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito shi, cewa wata rana shi wannan bawan Allah Yazid Sudai ya zo ya ce ya Rasulullahi, bayan ya kiran sallah, ya yi kiran sallah kenan, sai aka zo ta da sallah, sai ce to ai, sai annabi ke cewa a cikin ruwaya tasa, annabi ce masa man azzana fa huwa yuqimu, duk wanda ya kiran sallah shi zai iqama, duk wanda zai kiran sallah shi zai iqama. Na taɓa samun wani littafi, ina nan a wajena, a taƙiƙin, ina jin taƙiƙin wayannan mutanen ne, sai ya zo ya cika magana shi mai taƙiƙin kan cewa ba yadda za a yi mutum ya yi kiran sallah kuma a ce ba shi zai iqama ba. Ya cika maganganu da dalilai da yawa kan cewa lalle haka za a yi. To amma dai zahirin zance shi wannan hadisi da aka hauja man adhan huwa yaqim hadisun da'if, hadisi ne mai rauni, domin a cikin sa akwai Abdurrahman bin Yazid al-Ifriqi. Wannan Abdurrahman da'ifi ne wanda bittifaqil muhaddisina. Sadaka wannan hadisi bai inganta ba kwata kwata. An gane ko? Me ya inganta a wannan matsala shine hadisin Bilal wanda makaranta, da hadisin Abdullahi ibn Zaid da ya wuce a baya, wanda Abdullahi ibn Zaid da ya zo don manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ni ne mafarkin nan, sai ya ce alqihi ala bilalin fa innahu andaminka sautan. Ga yawa Bilalu don ya bika murya mai ƙarfi. Kaga a nan wajen sai annabi tabbatar mana da cewa ashe ga mai kiran sallah kuma ga mai iqama. An gane ko? A dan bayan an bashi dama cewa ka ba Bilal yi masa shifta, ya ga yawa Bilalu, sai ya dawo gefe ya ce to ya Rasulullahi ni kuma ni na ga abun nan, sannan kuma a ce Bilal ne zai yi, sai annabi ya fa aqim anta, kai yi iqama. Kaga sai annabi ya raba, kai Bilal yi kiran sallah, kai kuma Abdullahi bin Zaid kai kuma yi iqama. To wannan ya tabbata a cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ingantacce, sabanin wancan ruwaya wanda bata inganta ba. Saboda haka ashe a yin iqama ga wani babu laifi. Shi sa Imam Malik ya ce la ba'sa bi zalika, ba laifi da haka. Iqamatuhu, iqamar wanda ya kiran sallah, wa iqamatu ghairihi, da iqamar waninsa, sawa'un duk ne. Qala Yahaya, Yahaya ya ce wato kaga wannan yana daga cikin irin abin da malamai suke faɗa cewa an ka in ka wato in zaka shirya cewa kake komai sai da asari to ka zo da kai shi. Shi za wai wato sagira au kabira tambaye Imam Malik ake me kaza. Yanzu nan sai muga ai ba wannan ba abin tambaya ba ne ma ko kawai dan wannan ya yi kama wannan ya kira sallah min ta da hankali a ciki. Bare ba gashi ba gurin kiran sallah ake an ce talauci ake yin ana yi. Ƙaryar banza shedan kawai ya zo ya yi busa cikin mutane. Kuma kai wa kaga yana kiran sallah ya talauci wa ka gani? Iskanci ne shedan wa ka gani? Ba ma zancen wa ka gani ya kuɗi ya ki kiran sallah ba, a'a wa ka gani yana kiran sallah ya talauci. To sheganta ku ne kawai. Eh kuma sannan ai so ake duk a kore mutane daga barin falala ta kiran sallar. Almu'azzinuna adwalun nas aqna anaqan yawmal qiyamah. Ran alqiyama su ne wasu tsayin wuya. Ran alqiyama ba wanda zaka iya gani a wannan lokacin sai su. Ba masu iya daga kai a fagen alqiyama sai masu kiran sallah. A ya ishe mu imanin da yake tare da su. A kiran sallah akwai riya. Kaga mutum ya kurma ihu, shi yasa masu kuɗi ba sa yi ko? Ba za ga mutum mai kuɗi ya zo ya kwara Allahu akbar, za ga wasu ga kabun kunya ne, wa iyaz billahi. Amma kuma ba abun kunya ba ne in ya zo cika ce ya cika da imani. Kuma wannan su ne kalmomin imanin. Saboda haka mutum ya yi wa kansa fada, Iblis ne kawai ke shiga cikin zukatan mutane, ya sa mutane wasu abubuwa ya kakatutu daga gare su. Kuma hatta ai mun fada, annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa bai kiran sallah ba. Saboda idan annabi ya kiran sallah to fa duk wanda bai zo ba dan wuta ne.
Duk wanda bai zo ba a lokacin wuta kawai ba, sai wuta kawai, ba wata magana. To dan rahamar manzon Allah ga al'umma sai ya sa wani yayi. Eh, wannan duka yana cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kiran sallah abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Kuma mun faɗa an kawo wasu asari da muka wuce a baya cewar an ce su za su fara shiga aljanna kafin limamai. Sai mai kiran sallah ya fara shiga, sannan liman da jama'a su shiga. Saboda shi ne sila ta alkhairin. Kana bacci za a taso ka. Ba ma irin wannan sanyin jama'a, a dinga tausayawa masu kiran sallah jama'a. Ana buga sanyin nan malam ƙarfe 4 nan, kai ka lulluɓa da wargo malam ka ji ana kiran sallah. Ko kuma a lokacin ma kai saboda shaidan ma ya jaka, wai kai an bata maka mare. Eh, an bata mare. Eh mana. Wai wato har an karya ma dare, dare ya zo ƙarshe, kai ran kana cikin nishaɗi, kana cikin bargo. To baka tunanin da Allah jama'a, baka tunanin ya baro shi gidansa ya taso daga shimfiɗan nan, ya zo ya sa ruwan nan mai sanyi wanke fuskar jikinsa, ya yi alwala, sannan to masallaci. Kai fa duka bacci. To lallai al'amarin babba ne. To Allah ya sa mu dace. Kuma abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske. Fallan mai kiran sallah ya wuce yadda ake zato. An gane ko? Kuma za ka ga da wuya duk mata gugun da ake yi, inda mutum mai kiran sallah ne to da imani yake cikawa. Da imani yake cikawa. Amma wanda ba kiran sallah yake ba kuwa, to wannan kuma sai abin da hali yayi. A ya gaskiya ne, sai abin da hali yayi. Eh, ya ƙasar rufa asiri yake ko? Sai ya shiru kawai shikenan magana ta wuce. To Allah ya sa mu cika da imani. Qala Yahaya, Yahaya ya ce, qala Malikun, imami ya ce, lam tazal subhu, asba bata gushe ba, yunada laha qabla al-fajr. Ana kiran sallah gare ta kafin al-fajr ya keto. An gane ko? Yawa, kafin al-fajr ya keto sai ya mata kiran sallah. Fa amma gairu min salawati, amma waninta daga salloli, wani asbahi, fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Mana ba a yi mata kiran sallah wato illa ba da an yahilla waqtuha, sai bayan lokacin ta ya sabaka. Lokaci na yi magariba ne, gurubu shamsu za a duba, sai an ba da magarabat to sannan sai a kira sallah. An gane ko? Haka azhar sai rana ta yi zawali sannan a kira sallah. An gane ko? To ko sallah sai lokacin ta ya shiga sannan a kira sallah, amma asbahi ana kira kafin wannan lokacin nata. To Allah ya sa mu dace. To wannan fi'ilin qabla an yahilla waqtuha, ana cewa halla ya hillu, halla ya hullu, halla ya hallu. To shi wannan fi'ilin wani iri ne? Imam al-Waqashi, ɗaya daga cikin manyan malaman nan, a cikin littafinsa Ta'liq al-Muwatta ya faɗa yake cewa qawluhu qabla an yahilla waqtuha. An gane ko? Ai qabla an yajiba wa yahdura min halla yahillu. Shi zai ce yahilla waqtuha. Kazan ina shi gane bambancin wayannan fi'ilin a fi'ili mudari'i ne. Yawwa, kaga kace halla da zaka duk halla halla ne, amma wannan ya hillu, wannan ya hullu, wannan ya hallu. To sai ce wa haka za mustaqbila halla diddu haruma. Eh, diddu haruma, kishi haruma na halattawa kenan. Wannan kuma halla halla sabaka ne. Sai ce kuma wa halla min ihramihi, da kuma halla na wato ya warware daga haraminsa. Shi ma haga wato ya hillu kenan za a ce. An gane ko? Za a ce uhilla alaikum. Ko? Kaga uhilla lakum, uhilla, uhilla, kaga ai fili mudari'in sa ne ko? Yawa, saboda haka halla ya hillu kenan. Haka nan kuma warwarewa ma daga harami, shi ma halla, halla min ihrami, ya hillu min ihrami. Sai ce amma fa idza kana min al-hulul bil makani, in ku sauka ne a bigire da sauka a gurin sa, sai a ce me ya hullu fihi, halla ya hullu, ya sabaka. An gane ko? Yawa, saboda haka a wannan kenan. Idan kuma ya zamanto irin kamar a wato abin da ake sawa a jikin ake wato dabaibayin da ake wa doki warware shi, shi kuma ana cewa ya hallu. An gane? To shi ne abin da wani malami a yake faɗa, yake cewa albaitu halla bihi wa halla uqdatuhu bidammi atihima wa kasir khilafa harum. Yace albaitu halla bihi, saukar wato shi gida a ce an sauka a cikin gida, wa halla uqdatuhu, an warware daurin da aka yi, To duk wannan bidammi ne, sai ce halla ya hullu, halla ya hullu za a ce. An gane ko? Sai ce wa kasir khilafa harum, amma sabanin harum sai ka kisra. An gane ko? Shine na halattawa. Sai ce wa halla dainu wa fi hallil azabi bihi wa jahani qadruwiya amma madha wa qadum. Ice idan wajen wahala dainu ne bashi ya sauka, bashin da ake binka hallar dainu misali, bashin da ake magana ya sauka. To sai ce wa fi halil azabi bihi, amma a wajen sauka azaba to shi kuma akwai fuskoki guda biyu, kadru ya amma maza an rawaito daga wanda ya shuɗe wa kadun da wanda ya gabato. An gane? Wato ana iya cewa halal azab ya hillul azab, halal azab ya hullul azab. Yawwa, kamar da aka cewa an saukar da shi a cikin gida, an saukar da azaba a cikinsa. Sai ce mallam tuzil jazwatul misbahi zulmatuhu, wanda jazwatul misbah wato asali na reshe na al-misbah, littafin misbahu wato ya sunansa Misbahul Munir. An ƙasar littafin ko? Littafi ne wanda yake na tarifat. Yawa, kamar kamus yake. Kusan shine littafi da aka ga muna yin ƙananan yara. Shi fa wanda bai, amma mai babba ne fa. Yawa, babban littafi ne Misbahul Munir. Yawa, littafi ne wanda a cikinsa akwai tarifat da yawan gaske. Can muna wannan secondary ai na taɓa wajen rubuce rabin sa gaba ɗaya a cikin littafi. Littafi ne wanda yake akwai ma'anoni da yawa a cikin sa. To ya ce mallam tuzil jizwatul misbahi zulmatuhu tadul jahalatuhu dabtul lugawa wa tadum. Yace duk mutumin da jizwatul misbahi, ko da kana malami na a Sayyid al-Kamali, shi a nan da ya zo sai ce mallam tuzil jizwatul qamusi zulmatu, wanda wato jizwa ta qamus na Fairuz Abadi, amma abin da yake akwai a cikin littafin da suke littafin luga, abin da suka wato jizwatul misbah suke cewa ba na qamus ba. An gane ko? Ita tadul jahalatu, duk mutumin da bai duba, kuma an ka duba cikin littafin misbah din, a nan za ga yayi magana akan halla da hullun, ya warware masa manonta da yawa. An gane ko? Ita duk wanda wato wannan asali na shi misbahu din bai gusan mar da jahilcinsa ba, to zai dawo a cikin jahilci, zai dawo a cikin jahilci, ta dul jahalatu, jahilcin sa zai tsayi. An gane ko? Yawa. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka ala halin dai a irin jawabin da su malamai suka kenan akan shi wannan halla yahul. Allah ya sa mu dace. Amin. Wa hadathani an malikin, ya anta ni ga imami, annahu balagahu, labari ya isa masa, annal mu'azzina, cewa shi mai kiran sallah, jaa ila Umar Ibn al-Khattab, ya zo Sayyidina Umar ibn al-Khattab yu'zinuhu li salati subhi fa wajadahu na'iman fa qala as-salatu khairun min an-nawm. To ga wani aiki na mabba. An ce shi yana hadisin da farko da balagiyin hadisi ne ko? Yawwa, balagiyin hadisi ne. Balagahu, kasan shi hadisi a cewarsa balagahu annal mu'azzina jaa ila Umar Ibn al-Khattab. Kasan dai sai Imam Malik bai hadda Imam Sayyidina Umar ba, ba ma Abdullahi dan Umar bai hadda shi ba. An gane ko? To saboda kaga zancen haduwarsa da Sayyidina Umar babu shakka akwai inkira a cikin wannan isnadi. Haka ne? Bare kuma dama shi da littafi a dinar an ce balagani inji Imam Malik. Wato wani abu ne da malamai suka dan saba da shi. Duk da a bayan mun wuce wani hadisi balagi wanda a gurin ya kawo hadisi marfu'i sannan kuma ce balagani anna rasulullahi, kuma shine hadisin. An gane ko? Dan ka gane ba duk lokacin da cewa balagani babu isnadi ba ne ba. Yawwa, a'a kawai watakila a wannan lokacin akwai wasu yan udarai kawai sai ce balagani sai ya wuce, kawai magana ta wuce. To shi wannan hadisi ana ji babu shakka hadisi ne mun kade, kuma dama ana samun irin wannan. Shi Imamu Shafi'i shi ma yana kawo irin wannan, amma shi ba balagiya da ya shahara da shi ba, sai da ce an siqati ko kuma haddasa ni siqatu ko haddasa ni man asiqu bihi. Haka ya cika wannan magana a cikin al'um da kuma cikin littafinsa na wato Musnad, akwai Musnad Shafi'i, akwai kuma risala tasa. To ya cika irin wannan magana, balaga haddasa ni man asiqu bihi ko haddasa ni siqatu, amintacce ya zantar da ni. To saboda haka, amma dai mun sani kamar da kuɗa a can baya, ya wato babban malamin nan mai alfiya ta Iraki ko ya tabbatar da cewa wannan isnadi ba zai karau ba har sai an yi ibrazin suwaye wa'annan mutanen. Saboda me? Saboda hatta Imam Malik ai sai da aka bincika shi aka ga cewa amintacce ne.
Ayan gane ko? To duk da cewa amintacce ne, yanzu ba zai ce to kuma ni wani amintacce na ba ne. Imam Malik zai ce ai kai ne amintacce a gurinka, amma mu sai mun bincika mun ga waye shi. Ina wannan gane, haka malaman hadisi suke yi. Su a gurin su kowa la yugadiruna sagiratan wala kabiratan illa ahsawa. Sai sun bincika kowa tukunna, sun bincika. Kuma a sa wa kowa lambarsa. Sau da ce ka'ida. Ana gaya mana da aka yi dan Madini ko? Ibn Madini malamin Imam Malik, a Imam Bukhari. Aka ce masa tambaye ka muke da Allah me ya sha din babanka. A yukhazu anhu alhadis. Yace salu anhu gairi, ku je ku tambaye wani, ba ni ba, ba ni ba. Suka sai mun bincika ba mu samu kowa ba sai kai. Yace to la ta'khuzu anhu fa innahu da'ifun. Kakku riƙa hadisi a gurinsa da'ifi ne. Babansa ne mahaifi. Amma ya ga ya girmama hadisin manzon Allah, ya ƙyale diyauci. An gane ko? Saboda ba zancen mudarati, ba zancen soyayya ko muhabati a cikin harkar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan hadisi yana da illa ƙwarai da gaske. To shi sama Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar. Kun san shi wannan hadisin tunda ba hadisin manzon Allah ba ne ba, ma'ana ba hadisi ne marfu'i zuwa ga Annabi ba, ba za mu samu isnadin sa a cikin At-Tamhid ba. Inda za mu nemo shi sai Istizkar. Anan ne ya tattare maka asara. An gane? Amma can cikin Tamhid hadisai musnadai ne zuwa ga manzon Allah, su ne ka maka su baki ɗaya, har ya ce maka ba wa'anda ba su inganta ba guda huɗu ne wanda mun faɗi su a baya. To yanzu kuma wannan shi ma da ya zo a cikin Istizkar sai ce wannan hadisi a iya bincike na in je Ibn Albar ban samu isnadin sa ba musnadi zuwa ga manzon Allah. Ban samu shi musnadi zuwa ga manzon Allah, ai zuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab. An gane? To amma Imam Suyudi da Imam Manawi su sun kawo shi. Da ba haka al'amarin sanin Allah, sanin ilimi yake ko? Cewar akwai hanyoyi da shi wannan hadisi ya zo. Banda wani san dama asalin samun matsala a wajen Sayyidina Umar a nan rikicin yake. Amma an samu wannan a cikin hadisin Ibn Majah a wajen Bilal bin Rabah da wajen Abu Mahzura. Wayannan sahabbai guda biyu duka an rawaito irin wannan da gurin su, amma marfu'i zuwa ga manzon Allah. To wannan shine iskali na biyu, na ma shigo shi kafin na fara magana. Iskali na biyun nan shine, shin Sayyidina Umaru da aka zo aka ce ana neman izinin sa na sallah asubahi, aka same shi na bacci, mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawmi, shin Sayyidina Umar ya ce masa ka sanya ta a kiran sallah asuba? To wannan ya nuna cewa Sayyidina Umar shi ya sanya ta kenan, shi ya kirkiro ta aka sa a cikin sallah asuba ko abin yake? Bayan ku ga hadisi marfu'i zuwa ga manzon Allah cewa annabi da kansa, an gane ko, akwai hanyar Sa'id dan Musayyib da ta tabbatar da wannan hadisi, akwai hanyar Nafi'u daga Abdullahi bin Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata tabbatar da cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ya ce asa as-salatu khairun minan nawm. An gane? Yawwa, saboda haka a nan ma sai aka kawo wani iskali mai girma. To ya aka yi haka kenan? In haka ya zama Sayyidina Umar shine musharri'u kenan, shine shari'u, har yasa a ce as-salatu khairun minan nawm. An gane? To malaman suka ce to labudda huna min at-tawili. Saboda duk da mun yi magana cewa balagiyat na Imam Malik, musamman wannan balagi dan aka ce akwai yan gidai. To amma malamai da yawa sun yi sayinin akan balagani na Imam Malik. Daga cikin su akwai Sufyan Sauri. Sufyan Sauri ya ce duk inda kan ce balagani in dai Maliku ne to ba hadisun sahihun, isnadun sahihun, ba wata magana. To ala ayi halin a shi wannan malaman suka ce to labudda huna min at-ta'wil. Tawilin da za yi shine wancan hadisi na as-salatu khairun minan nawm, ai tun annabi na nan ake as-salatu khairun minan nawm da kuma umarninsa. Da aka zo aka ce assalamu as-salatu khairun minan nawm, annabi ce to a sanya wannan a cikin kiran sallah. An gane? Sayyidina Abubakar zamanin sa haka, Sayyidina Umar zamanin sa haka. To amma a nan hadisin jama'a mu kalli abin da kyau. Ai zuwa mai kiran sallah yayi ya zo gurin Sayyidina Umar. Ana ji ko? Sai ke yi uzinuhu li salatil subhi. Yana neman izininsa, ba wai yana neman kiran sallah ba. Neman izininsa yi sallah asubahi. Sai ya samu Sayyidina Umar yana bacci. Faqala sai ce as-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm, sai Sayyidina Umar ya masa umarni isan ya za cikin sallah asubahi. To wannan ina nuna cewa ya maida ita gurinta ba nan ne gurinta. Shine tawilin. Yau a gaya mai kiran sallah mai da wannan as-salatu khairun minan nawmi mahallinta. Ba nan guri na ina halifa ka zo kai min wannan kiran sallah ba. An gane ko? Kuma a nan an sake samun wani saɓani har ila yau. Sai zama tsakanin wato a Ɗaliban Abu Hanifa guda biyu ko? Akwai Abu Yusuf al-Qadi, akwai Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Wayannan guda biyun, ana ji ko? Wannan hadisin da ya zo sai suka samu iskali su biyun gaba ɗayan su. Sai ɗaya ya ce wannan hadisi ya nuna ya halatta a zo gurin jagora a zo a mai kiran sallah. An gane ko? In ji Abu Yusuf. Shi kuma Muhammad dan Hassan sai ce a'a, ai wannan hadisi ya hana a zo a sasa harin minan a wajen jagora, sai dai a shiga masalla sallah a ji a nan wajen. Kuma kowanne istadalla bi hadal hadisi. Dan mu gane madarik na kowa. Kowa ya kafa hujja da wannan hadisi akan kuma ma'anarsa, kuma ta an samu bayana. Kaga irin yadda malaman suke juya kenan. Sannan har ila yau shi wannan hadisi ana jigo su kuma Shafi'awa su ma da a mazhabin su ai an daina a sata khairun minan nawm. Ma'ana kauli jadidi, kasan malaman nan guda, malaman nan Shafi'i shi ke da wato mazhaba guda biyu. Mazhaba sa akwai mazhabul qadim da akwai mazhabul jadid. Mazhabul jadid mafi yawan hukunce hukunce suna kai, amma akwai wasu mas'aloli wanda su sun kai guda 20. Ana jigo? Wanda sun kai 20 ko zuwa ma da doriya. Su kuma wayannan duka malaman Shafi'awa sun bar mazhabul jadid sun koma mazhabul qadim. Daga cikin sa akwai as-salatu khairun minan nawm. Kuma suna nan Imam Suyuti ya kasa a ƙarshen littafin sa na Al-Ashbah wan Nazair, ya kasa a waƙi wayannan mas'alolin da Shafi'awa zance ikoma kan qadimi ikale jadidi. To wannan yana daga cikin sa. To shine as-salatu khairun minan nawm. To yanzu mun gama da wayannan masail din. To yanzu bari mu bi shi wannan lafazi wanda shi ake kiransa at-taswib. Ko? At-taswib shine wato as-salatu khairun minan nawm. Wai me ma'ana sani? As-salatu khairun minan nawm. Sallah tafi bacci. Ana ji ko? Yan sallah ta bacci? Da bacci da sallah wanne ko ni? A tambaya ce. Ko? Eh? Ma'ana yanzu an hada su guri biyu. Ga sallah ga bacci a hada a ce wanne ifo ni. Kun gane karatun yanzu? Eh? Ba su haɗu ba. Amma kuma ga shaka ake faɗa, kuma hayo ɗan nan ma an faɗa, kuma goma za a faɗa. Ko ba haka ba ne ba? To ai akwai wani abu da malamai suke cewa. A mai waƙar nan da ke cewa alamtar anna saifa yanqusu qadarahu idza qila inna saifa amda min al-asa. Yace ba ka ganin shi takobi an tauye wa daraja yayin da kace wannan takobin ya fi sanda kaifi. Dala ya bansa kai ko zagin sa kai? Ai ka zage shi. Yanzu ka kalli ka rasa abin da zaka hada da takobi sai da sanda. Ka ce wai sanda ya fi, wai ya fi sanda kaifi. To ai bai fi komai ba kenan. Amma da zaka ce ya fi wuka kaifi, ko ba haka ba, ko ya fi aska kaifi, wannan ina nan akan babinsa. Amma ka ce ya fi sanda, wannan ba kai komai ba. To sai aka ce to yanzu da aka ce as-salatu khairun minan nawm, sallah ta fi bacci, ai ta baka ba komai ba. Tunda ba dama hada sallah da ba muqarana. Sai aka ce to ai dama shari'a takan zo da irin wannan abu. An gane? Akan hada dan a tabbatar da girman abu kawai. Ba wai su ake a muqarana da shi ba, wani dalili ne zai sa a faɗo wannan abu. Shi yanzu wannan dalilin da yasa aka faɗa naumu saboda an samu Sayyidina Umar na'iman. Lizalika qila, an gane ko? In ba na haka ba, ta yi dama ba zancen abu ga misali da sallah da bacci. A bisa wannan makaulin kenan. Bisa kauli kuma na biyu na farkon hadisi, na hadisin sayyid, hadisin Ibn Majah wanda na Abu Mahzura, wanda shi Ibn Majah marfu'in hadisin, kuna ji ko? Wanda ya rawaito shi. Hadisin Bilal ya rawaito shi Ibn Majah. An gane? Yawwa, hadisin Bilal ya rawaito. Sannan kuma akwai Baqi bin Makhlad, shi ma a cikin musnadinsa shi kuma ya rawaito hadisin Abu Mahzura. Wannan Baqi bin Makhlad a wato ɗaya daga cikin manyan mazajen baya kenan, masana ilimin hadisi, wanda suna daga cikin littafin suna cikin mafqudi wanda yake an rasa shi, amma an samu malamai sun cicciro wasu abubuwa da yawa daga cikinsa. An gane ko? Kuma kisarsa mashhuriya ce, wata mun samu lokaci ma kawo ta a wajen neman ilimi, irin yadda ya dinga yanko hanya tafiyar da ya a ƙasa wajen neman ilimin hadisi, tafiyar ta wuce da safi. Eh, ba kawai mutum yana kwanta a air condition yana cewa sahatu ba abtuhu ba. A'a, to shi wannan yawon da yayi na neman hadisin tukunna, ya shiga wannan garin har kifi sun ci danye saboda yanayin da suka samu kansu a ciki.
To wata mun samu lokaci za mu kawo tarihin irin yadda abubuwan nasu yake. Ba kawai mutum yana kwance a gida yana yadda ya ga dama yana yi. Wani ma ya ce na ce hadisin nan bai inganta ba, amma wani ya yi mun waya jiya ya ce akwai wata nusha, wannan nusha na yarda da ita yanzu, saboda haka yanzu na inganta shi. Kai awa algaba mara kai awa, ma'aikata sun yi aiki, ka zo kana ba da labarin wani abu. Wallahi tallahi ni ko Allah ya sani ina ji a jikina akwai rainin hankali a cikin al'amuran nan, wallahi lazim. Ai ilimi malam, yanzu ko iyayen nan namu da muka zo muka taras wanda suka rasu nan, kai ka faɗi irin wannan rainin hankalin a tare da su. Magabata wanda sun yi karatu, kai ka san dai an ba an ce ma shi a ciku yau sanka. Kana dai ji da ka shiga irin su kamaran nan, su Chadi, su ina ne, zaka zance duk wani shehi da ka zance a Niger ne, za ce a ai ni shehi na ne, ko kuma shehin malamin mu ne. Malamin ya ba mu labari ya ji karatu a gurinsa, ya yi karatu a gurinsa. To duk ba su yi wannan kafirin ba, ba sai mun inganta mun rauna na mun ce ba mu yadda ba, a sai kawai wani dan zamani a yau wanda da yana magana za a ɗauke wuta shikenan shiru, dama duk kwamfuta ce da sauransu. Haba, kuma sannan aka za a yi wa hadisin annabi aiki. Tun mazaje suna mazaje aka yi aiki aka gama. Wannan ya da hadisi 100,000 nan muka faɗa, Abu Zur'atar Razi ya ce na da hadisi 200,000 kamar yadda ka da cikin wallahu. Yanzu ƙulwar wallahu tana girgidi, to haka ta saba ta girgidi, hadisi 1000 mai tam da isnadi da komai. Mun yanzu nan a rufe nan a ce kowa sai ya ka hadisai, sai an ji hadisai, a ce sai an ji hadisai za a fita, ai kaga ba za ta ba eh amma kawai sai a wayi gari kawai shikenan kowa ya zama ya kai ƙarshe a ilimin hadisi, kuma ai ta ƙarya da shi. Haka jama'a wallahi mu kyala wannan hiras, mu riƙe abin da muka samu magabatan ba kai, mu zauna lafiya. Amma duk wannan kawai ka san yanzu an fito da wani sabon ilimi, sai kai magana ta ai wannan hadisin ai akwai magana a isnadin sa, isnadin nan kaza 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 da sauransu. Da zaka tambaye shi farillan sallah nawa ne, sai ka sha mamaki. Da kamar da ba suka hadiya za a yi, tambaye shi ka ji, ka sha mamaki me zai faru. Sai haka jama'a mu tsaya mu abubuwan da ya kamata. Allah ya sa mu dace. Kuma a Qur'ani ma ai akwai irin wannan ko? As-salatu khairun minan nawm. Akwai shi? Allah bai ce ashabul jannati yawma izin, sai ce me? Khairun mustaqarra ko wa ahsanu maqila. To khairun mustaqarra min wa? Min ashabin nari. To yanzu a hada tsakanin ashabul jannati da ashabin nar a guri ɗaya? Ba za su haɗu ba. Ai an gane ko? Ba haɗuwa, amma sai Allah ya buga misali saboda gane matsayin su ake faɗa kawai a nan wajen. Ba ana faɗar wai ana yin muƙabala tsakanin wato ashabul jannati da ashabul nar, kamar yadda a nan ba muƙabala tsakanin as-salatu da annabi ba. An gane? Allah ya samu dace. Wa da sani ya malikin ya sani daga imami an ammihi Abi Suhail, daga ammansa wanda shine Abi Suhail. Ammansa shine dan uwan mahaifinsa ko? Abi Suhail ibn Malik. Tun dan uwan mahaifinsa ne, ya sunan babansa kenan shi Abu Suhail? Malik. Dama Imam Malik sunansa Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ko? Malik bin Anas bin Malik. To shi wannan Abu Suhail din dan uwan Anas ne. An gane ko? Babansu ɗaya wanda shine Malik. To shi yake magana yanzu. To shi Malik an abi daga wansa shine Malik din. Annahu qala, cewa shi Malikun ya ce, kuma mun faɗa can baya cewa shi wannan Malikun tabi'i ne. An gane ko? Kuma yana cikin manyan tabi'ai. Yana cikin mutum huɗu wanda suka ɗauko Sayyidina Usmanu suka binne shi a cikin dare. Lokacin da aka masa wannan shahada, yana cikin wayannan mutane kaɗan da suka ɗauko Sayyidina Usmanu aka je aka binne shi. Kakan Imam Malik. To shi wannan Imam shi din Maliku ɗin nan shine yake cewa ma a'rifu shay'an mimma adraktu alaihi nasa, ban san wani abu. Ana ji ko? Abinda ba a canja shi ba kwata-kwata na daga abin da suke annasa mutane a kansa, wato annasa nan wato malamai fa ke nufi, ba ga gama garin mutane ba. Yawwa, mun sha faɗa an karanci annasa kaka ɗauka shikenan kawai kowa ya shiga ciki. A ba kowa ne ya shiga ciki ba. Yawwa, ta Qur'ani ma ba gashi nan ba, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa, kaga Nu'aymu ne ko al-Ashja'i, sadaka shi kaga Nu'aymu dan Mas'ud al-Ashja'i ya tsaya a matsayin annasa. Ko ga manzon Allah am yasuduna nasa alama ta kaga a nan wajen annabi Muhammad ake nufi. Annasu kuma aka nufa a nan wajen aka faɗa baki a nan wajen. To saboda haka wannan yana nuna mana cewa annasu ba wai tana nufin gama garin mutane ba. Yace ban riski mutane ba akan abin da ba su canja a kansa ba illan nida a bis salati.
Sai kiran sallah. Shi sa mu mazhaban Maliku muka zamanto mun fi kowa ƙarfin dalili a cikin kiran sallah. Saboda mu a Madina dama mazhaban mu take. Wani bawan Allah ya mun tambaya cewar wai me yasa ne Madina ta zama an canja tsari, yau kan a ga Madina a yau Malikiya ake gaba ɗaya. Wannan fa zamanin nan 1444 nan, me yasa ba za a ga Malikiya ake ba? Ana ta buga misali, limamin Makka, limamin Madina ya fito ya ce dan Qasim ya ce, wannan ya ce Sununi ya ce, wannan ya ce Ibn Majushin ya ce, wannan ya ce Ibn Khuwaizman da ce ko sunan ma wata ba sani ba. Sunayen ma yanzu wata ba sani ba. Sunayen malika ba, wayannan manyan manyan malaman da ake izar da su ta yi ba sani ba. Saboda juyin juya da aka samu kowa ya sani abin da ya faru kenan. Da aka zo aka yi abin da aka yi ya zama to wahabiya sun mamaye gurin, shi zan yi wannan abubuwan baki da. Amma kuma ba fidda rai ba, shi komai na Allah ne. A mana fatan Allah ya sa, domin abin da ya sa nake ba da wannan magana, na gaya mana a wani lokaci can da zuwa na Umar da na je last zuwa, na ga yadda suka ɗauko wani daga cikin malaman Shankida suna girmama shi malam. Eh, girman ya wuce lissafi, saboda ya zo musu da abin da ya wato bahar uqulahum. An gane ko? To wannan abin ya sa kawai suka dinga bashi tamjidi mai girma. Ya zo musu da ilimi, kuma Allah ya ba wa wannan mutanen ilimi mai ban mamaki. Eh, sai sun kawo abin da sai kawai ya ɗauko musu asalin abin tun daga farkon sa, tun daga tushe. Ba littafi a nan sa ba komai. Saboda haka wannan abin sai zama ya rikita su ƙwarai da gaske, sai zama suna bashi duk tambayoyi da sauransu. To kaga idan Allah ya sa yau da gobe ana samu ana rarragewa, sai ga an samu abubuwa yadda ake buƙata. A yanzu ba shi Muhammad al-Amin Shinqiti, wannan malamin da ya ji ainihin mun karanta rasalarsa ko wanda ya akan iyayen manzon Allah. Aka ga su a gurin su ba haka ba, amma da ya zo musu da magana kuma izama ya an zauna an kamar muƙabala aka zauna kai, kuma aka rasa mai iya magana a gurin, saboda hujja ce ga ta ya kawo. Wani ya ce a'a ai iyayen manzon Allah ai an zo an musu ga ce a'a to da kai da Allah wanne fi? Allah ya ce litun zira qauman ma unzira aba'uhum ba gafiluna. Nan ya zaka ce a nan wajen haka ya dinga yi sai da ya bakata bakata sai da yana su magana baki ɗaya. Saboda haka akan sha'anin iyayen manzon Allah a nan muke jinjinawa ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan gari namu. An gane ko? Za a gan shi kamar yana ɓangaren izala. To muna dai masa addu'a ta alkhairi ƙwarai da gaske. Malam Alkasim Hutu malami ne bi ma'anar kalma. Duk wanda yake jin muryarsa ana ji ko yake jin lafuzan bakinsa, yake jin yadda yake fitar da abubuwa, su da kansu manyan ai sun san malami ne, sun san kuma idan ya tafi akan wannan abin to zai binne su, ko ba gane ba, tunda su suna da kidan littafi shi kuma babu kuma hannunsa haka yake zuba. An gane? To amma da ya zo magana iyayen annabi, a nan za ka gano wato wannan bawan Allah bawan Allah ne na gari. Muna masa kuma addu'a ta alkhairi. Ya fito ya amfani dama shine abin da Allah ke so ya baka, abin da Allah ya baka to ya amfani da shi a cikin hidima a hajjanabin manzon Allah. Yace kwata kwata ba baban manzon Allah yake nufi, kwata kwata ba abin da ake nufi kenan ba. Ci saboda ga nasoshi nan, ga dalilai nan wayanda suke dalalai zanniyai da kuma qat'iyyai da suka tabbatar da haka. Saboda kamar masa addu'a ta alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya bashi sadaji, ya ƙarfafa gwiwarsa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wai abin takeici malam, ka ji wasu wannan ya zama shine abincin su ba. Su ga iyayen manzon Allah magana shine abincin su, shine abin da suke la'akari da shi. Allah ka shirya, Allah ka gyara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wa haddathani an malikin ya anta ni ga imami shine ko? Ko mun ga wancan? Yawwa. An nafi'in daga nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara sami al-iqamata, yaji iqama, ma'ana yaji an tada sallah kenan ko? Wa huwa bil baqi, yana can baqiya. Makabartar nan ta Madina. An gane? Wato ita a wancan lokacin tsakanin baqiya din da masallacin akwai nisa. Yanzu ko ga baqiya ga masallaci. Eh, cikin baqiya ma ina? Ya ji ya tarde ta. Ya ji ya tarde ta. Yanzu ta matso? Ko daga za ta yi matso ba ko? Amma karo shi aka yi, ai da ma wannan tausiyar da aka dinga yi, a an samu tausiyoyi da yawa na masallacin Madina, zamani bayan zamani, tun daga zamanin Sayyidina Usman, an gane? Har zuwa zamanin su Walid dan Abdul Malik, wanda aka shishigar da dakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi cikin masallaci. Amma wannan dakunan matan akwai wata magana da izala suke yawan yadawa, suke ta rubutawa cewa wai ai zamanin Walid dan Abdul Malik aka shigar da wato masallacin manzon Allah a ɗakin Nana Aisha cikin masallaci.
Ana jigo? Wanda wannan magana ana jigo? Dan Allah malami ne ka tsaya. Kai baka tunanin kana ɗaukar hankali ne in kana wasu abubuwa makwanta irin wannan? Ana jigo? A suka ce wai wannan an ɗauki an dawo da masallacin nan, an dawo da ɗakin na Aisha cikin masallaci. Wai saboda me? A zamanin Sayyidina Usman, mu abin da muka sani kamar da Alawi al-Maliki al-Makki, ko mu tsaya ka gama ne malami? Shi hannun nasa ne inda kasan ko wanda za mu sa a rirriƙe mana hannayen nasa. Malam Ibrahim ka riƙe nan, kai ma ka riƙe nan. A ana jigo? To an ce a zamanin Sayyidina Usman, wannan shine abin da ya tabbata. Sayyidina Usman ya ce, ai wato a zamanin Sayyidina Usman aka shigar da wannan tausayar da aka. Ba shakka zamanin Walid dan Abdul Malik an yi lokacin shine halifa. Amma wane ne jagora a Madina? Umar dan Abdul Aziz. To yanzu dan Allah, Umar dan Abdul ba shine khamisul khulafa ba? Yanzu a ce misali duk an gabar na an yi shiru an bata. Kuma yanzu banda ma shi masu wannan magana, dan Allah jama'a mu tsami ne aka. Shin Imam Malik Allah ya dare shi. Ai dai wannan magana lokacin da ake ta wannan magana Imam Malik bayana. Kuma haka ba ne ba? Baya nan. Tunda ana in ma yana nan yana ƙarami ne. An gane? Yana ƙarami a lokacin. Domin a shekara ta 199 Umar dan Abdulaziz ya walibanci ko? Da ya rasu kuma 100 da to kafin wannan lokacin ne. Sun lokacin Walidu ake wannan magana kafin ma shi ya limanci, shi kafin ya jagoranci, domin shi Usman, shi Umar dan Abdulaziz a wannan lokacin shi jagora ne a Madina, ba shi ne halifan musulmai gaba ɗaya ba. An gane mamancin? To lokacin aka yi wannan abu. To yanzu dan Allah, idan wannan abun da aka yi haramun ne, ko ana ganin an yi wani abu na shirka da su suke la'akari, izala masu zafin nan, ana jigo? To shin a lokacin da Umar dan Abdulaziz ya hau jagoranci, me yasa bai gyara ba? An gane ko? Bayansa da irin su Imam Malik suka zo duniya, suka zama su ne jagorori, su ne masu sawa a yi, masu sawa a hana. Domin ba dan Imam Malik ba, ba tuni an canja Ka'aba yadda take ba, ba shi hana ba. Ƙarshen hana aikin da aka yi za a yi, ai shi Maliku da ya hana. To me yasa Maliku bai ce a cire wannan kabari ko kuma a gyara wannan kabari ko kuma a yi fasal da tsakanin masallaci da kabari ba? Kawai dan mutum ya zo da wata mummuna aqidarsa ta cewa su ba sa son a hada masallaci da kabari, kuma ya zama ga masallacin manzon Allah, ga kabarin manzon Allah, ga kabarin Sayyidina Abubakar, ga kabarin Sayyidina Umar a masallacin manzon Allah, kuma nan gaba kaɗan kabarin Annabi Isa. Walau karihal jahiluna. Ta ba ma ce kafiruna ko? Domin a gurin musulmai ba kafirai ba ne ba. An gane ko? Sadaka ashe kaga wannan ke nuna mana me? Ashe akwai wannan abin gashi tabbas gashi muna karanta a cikin hadisi. Kuma annabi ya faɗa cewa annabi Isa zai zo ya zama zai shigo cikin ku yana zama hakaman adalan ko? Annabi ya ba da labarin ga yadda za a yi. Kuma annabi Isa wato abubuwa da yawa gashi ya ce zai zo kabari na ma'imin sallama an amsa masa in ji manzon Allah. To duk wannan jama'a sai mu kuma a zo da ana ta ɗaukan wasu abubuwa daban kawai dan mutum yana da wata aqida a sai ya zo ya lankwasa irin yadda ɗan tamore dinga yi. Kaga ɗan tamore ya zo ya fara zagin sahabbai sai ya lankwasa, ai zagin sahabban nan ma aqida qadiriyya ce. Muka ce ƙarya ne, babu inda qadiriyya suka zagi sahabbai. An gane? To irin wannan ne wai dole mutum yana dan yana da wata aqida a cikin ransa a sai ya lankwasa mutanen baya su ma haka suke. To saboda haka jama'a mu kiyayi wannan maganganu, hirarraki ne da wasa. Masallacin manzon Allah daidai ne inda yake, kuma ba mai bauta manzon Allah. An gane ko? Yawwa, annabi ya ce a wato ba zancen bautawa ko? Tunda manzon Allah ya faɗa cewa Allah ya lamunce wa al'ummarsa ba za su yi shirka bayan sa ba. An gane? Yawwa, shedan ma yayi ya ɗauke ƙaunar ba za a bauta masa ba a jaziratul arab baki ya ɗauke ƙaunar. Da ya kai wannan ba, amma tunda manzon Allah ya zo kan kowa iwaye da bayanin manzon Allah shikenan kowa hankalinsa ya da jikinsa. Da ne mutum zai zo ya kamo gunki ya zo yi shi sassaka shi, idan ana ruwa ya ɗauke shi, a ai kamata ya ƙyale shi ta ko da kafarsa ya ciki, ko ba haka ba? Abin da zai kiyaye ka kuma sai ka zo ana ruwa ka kiyaye shi kai ka ji ba? Ai da zama wasan yara. To irin wannan abubuwan ne ba an ce akwai wani ma daga cikin su ko wani ne fa ana cewa sai nan ba haka ba ne ba. Labarin wani wani ne a cikin sabon an ce wai da ya zo wai yayi Nana kiya ko Ba zai ce to kai jiya na fita yunwa nake ji ba labari, yau ma kuma zan fita, kar a samu matsala. Saboda kai iyayenka ina ga ya gunki. Ya gunki la yasba wala yabsur wala yuguni an ka shi'a. Ya fita je ya dawo babu labari. Yana zuwa ce to gaskiya jiya ba zai na haƙura da yunwa jiya in zo hala da cewa wallahi ba zai yi ba. Ya fara gaftarar gunki ya cinye shi baki da wannan rana. Kaga gunki ya kare baki da. To kaga wai wanda ya zama haka, ai kaga ba sai an gama akwai suhuf a cikin tunani da hankali ba. Irin wannan zabotawa shi ma bai taimake kansa ba, to ya zai taimake wani. To wannan kenan, Allah kai mana magani. To saboda haka Abdullahi bin Umar sami al-iqamata huwa bil baqi, ya ji iqama a ina? Yana baqi'a, wataƙila ya je ziyara, an gane ko? Ana zuwa ziyara baqi'a, wannan guri guri ne mai girma, ita baqi al-garqat. Wannan guri jama'a Allah ya sa mu mutu a can. Eh, Allah ya sa mu mutu a can, Allah ya sa abin ne ma a can. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo jama'a, an gane ko? Wato kasan hadisai irin wayannan wanda ba sharɗi ne sai ka kawo su cikin wannan ba. Wato ɗaya daga cikin manyan malamanmu na malikiya ya kawo shi a cikin littafinsa cewar ita baƙi'a, wato kar ai mamakin rashin cikarta, tun manzon Allah yana nan ake sa mutane a ciki. Yau shekara 1444 da hijirar manzon Allah, amma har yanzu gawawwaki ake sawa. Kullum sai an sa shekara 1400. Kaga mun yanzu mun ce ai wali mai geza, wali mai ginya, kaza kaza, ga makabartu nan ai ta yi shekara wajen 100 kaza ko? To ga ta 1400 da wani abu, kuma har yanzu sawa ake yi. To aka ce me yake faruwa? Ya ce ai ita wannan guri ana jigo a mala'ika ne in ta cika sai mala'ika zai ɗauke ta, sai je shiga cikin aljanna da ita, ya zazzage ta a ciki, sannan kuma sai a dawo sai a sake sabon lissafi. To bakiya kenan. Shine gurin da Umar al-Futi, ɗalibin Shehu Tijjani, Allah ya da shi, ya zo gurin yana tsaye kawai sai kalli baki a malam, kawai sai abin ya ta faɗo masa. A ya ce yanzu nan manya-manyan sahabban nan na Uhudu, da wanda aka ɗauko su daga Badar, da wanda suka ɗauko daga guri kaza, da wanda aka kawo su, yanzu duk suna cikin nan. Kawai sai fashe da kuka, sai ce ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Sai ku yi rasu a take, aka je aka yi masa wanka, aka wanke shi, aka je aka sa shi a cikin kabarinsa a wannan baki a da. Sau haka guri ne wanda yake mai daraja ƙwarai da gaske. Ba ƙananan mutane ba ne ba suke zuwa su kwana su zama su rasa a nan wajen. Allah ya sa mu dace. Shi yasa wani nan mamakin wanda ce wani ya rasa a can, wai an to da shi an kashi makabarta, wannan ai kun cuce shi. To na magani da ni a ƙyale bawan Allah gashi inda Allah ya kai shi ko, amma ce wai sai an ɗauko shi an to da shi. Idan misali abin ne ya faru ba da za a yi. Akwai malami na Malam Musa ɗin nan wanda nake buga misali da shi nan mai alfiyan nan, lokacin da ya tafi can ina ta roƙon Allah ya ce Allah ya sa rasa a can. To ba shi da lafiya, ya je ya ƙare umarsa, ya gama komai, ya dawo cikin rashin lafiyar. Lokacin to waye ya to yana zuwa. To kaga irin wannan mutanen ba fa irin mu ba ne jama'a. Eh, mu irin mu ba irin mu ne mutanen mu, ka ba Allah ka ba annabi zuciya na lissafi ko ba gani. Yawa su da gaske suke. Wallahi malam ya tafi, naje na same shi bayan ya dawo, sauran sa dai ba a sarran sa ya da ba. Eh, abin da ya so ya sa a can, ai masa abin da shi a can bakiya shi kenan, magana ta wuce. Eh, duka suna da daraja da can ma'ala din na Makka da kuma nan bakiya, amma bakiyan ta fi daraja. Eh, bakiyan ta fi daraja domin kan manta Sayyidina Usman yana cikin bakiya, kuma yana inda yake hango annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a inda yake. An gane? Kuma ka san mu a kaidar mu idan aka rasa a can, dan dai yanzu da yake wato hukunce hukuncen baya hannun mu Malikawa, amma a can ka'ida kamar da mai akarar masaki ke faɗa, idan mutum ya rasu in an zo ya masalla ba gabas ake sa ya kalla ba, kabarin manzo Allah ake sa ya kalla, to sannan sai ya masalla. Haka ya faɗa, haka mu muke, wannan shine abin da yake akwai. To amma yanzu kaga in ba juyin juya halin muka zo ma muka yi ba, za mu je mu yi in Allah ya yarda. Eh, insha Allah. To sai na ya ji yana bakiya Abdullahi dan Umar fa asra al mashya ila al masjidi, sai gaggawa tafiya zuwa masallaci. To iskali hadisin da muka wuce can baya aka ce idan an tada sallah fa atuha wa alaikumus sakinatu wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Ko idan kun ji an kiran sallah ku zo mata wa alaikumus sakinatu wal waqar, ku zo kuna cikin nutsuwa da ƙarin nutsuwa tare da ku, amma kar ku yi gaggawa.
Fala ta'tuha wa antum tas'auna. Kar ku to sallar kuna masu gaggawa. Wa atuha wa alaikum sakina wal waqar. To yanzu nan kuma ga an ce Abdullahi bin Umar sami al iqamata bil baqi fa asra bil mashya ila masjid, ya gaggawatowa zuwa masallaci. To yanzu ya kenan? Sai aka ce abin da malamai suke cewa ana jigo a nan ne, ka san mu Malikawa muna nan akan tilka hududullahi fala taqrabuha, ko fala taqrabuha, amma wasu za ga su kuma suna nan akan fala ta'taduha. To yau sai muka zo fala ta'taduha, an gane ko? Sai muka ƙyale wancan fala taqrabuha, sai muka dawo fala ta'taduha. Yawwa, abin da ake buƙata ana son ka to masallaci ka samu sallah ta farko. Ka san ai can an faɗa a baya, Sayyidina Umar ya ce man fatahu qira'atul Fatiha faqad fatahu khairun kasirun. Wanda karatun Fatiha ya masa hoti, to fa alheri mai yawa ya masa hoti. To yayin da kaga an tada sallah, kana jin tsoron kan liman ya ce garin maghdubi alaihim wal dhalin baka nan, to ka iya tuhuwa da sauri amma ba da gudu ba. Ka iya tuhuwa da sauri ba da gudu ba, saboda wannan gudun zai ɗauke maka nutsuwa. Idan to ka zo sallah ba tare da ka samu nutsuwa ba, ta yi kai hutu ba kai ba, ta yi kana ta haki ha ba ka yi so ba, ka to a nutse. Amma in ka ga liman ya kusa ruku'u ko kuma irin masu saurin nan ne, gashi nan ya ɗauko inna a naka, gashi da sauri ga inna a naka, ai kaga abubuwa suka da yawa. To ya zaka yi? To ka iya sauri in ka san zaka iya samu. Amma abin mamaki, za ga wasu sun to a guje, sun to masallaci, sun san fa ba za su samu ba, amma kuma sun to a guje. To me marabar dan ba da fada? Ba gwara ka zauna inda kake ka bi sallar ba? Ai gwara ka bi sallar ko a gida ne kuwa, ya fi ma wannan gudun. Tunda mu ya halatta mutum yana gida ya bi sallah, ba haram ba ne. Yawwa, ya halatta, illa kawai baka samu cikakken lada 27 ba. Amma kana gida, last week ana zuwa, an gane ko? In aka yi dace Allah ya sa kamar sola ce ba nefa bace, to nefa ai ba kar tabbas ko? Yawwa, Allah ya sa sola ce ba nefa bace ba, to ka ta da sallar ka kai sallah. Yana yi domin mai lahu ya ce wa musamma'in waqtida'un bihi wa in bi baitin. Ka iya koyi da musamma'i mai jiyawa, waqtida'un bihi kai koyi da shi, sai ce wa in bi baitin, ko kana gida ne, ko kana gida ya halatta in kai sallah ta yi. Da saboda ka daga to a guje gwara ka tsaya gida kai sallah. Amma ka sani in kai sallah a gida ba ka da cikakken lada 27, domin hadisin da ce lada 27 ya ce dalilin wannan shine ka kayi awala ka fito duk takunka lada in ka daga alaki an ɗauke ma ai zuwa can kana zuwa kuma sallah ta zamanto ƙarin lada gare ka. To ai kai ba ka samu wannan baki ɗaya ba, saboda ka baka da wannan, an gane ko? To amma maganar gaggawa wannan fa shine abin da mai lawale ce wa isra'ul laha bila khababin, ma'ana jaza isra'ul laha, ya halatta a gaggawa zuwa sallah bila khababin, banda gudu, banda gudu zai zama ya sa ka fitar ga cikin hayyacinka ko wani abu makamancin haka. To Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Yau an yi karatu da yawa ko? Na'am.
Idan kana bin sallah,
Na'am. To kaji malama man sa ce idan ina bin sallah ni ah to.
idan ana bin sallah sai wuta ta ɗauke, to ya za a yi?
To na'am. Eh. Fafa.
Ka katse ko kuma za ka cika ta?
To ya za ka cika? Ya za ka cika? Ai ba damar cikawa. Duk da cewa na taɓa jin wani zance wanda gaskiya zance ne wanda yake, amma Allahu alam, ni dai ban iya gamsuwa da shi ba cewar ka cika sallar ka a haka. Amma da wani irin dalili? Sallah wace irin sallah ka samu? An gane? Yawwa, ba ka dalilin da zaka ce zaka cika sallah a haka, ka fito kawai ka zo ka samu wani sallah. Yawwa, ka yadda ka ɗauka kawai wannan cika ta zama nafila. Ka to ka zo ka samu wani limamin kai sallah tare da shi. Shikenan ka huta. Domin wannan shine aslamu, ka samu zuciyar ka ta nutsu cewa kai sallah. Eh, ba wai kawai kana tunanin cewa eh nan na yi sallar nan, eh ban yi ba, a'a na yi, a'a ban yi ba. Yawwa, Allah ya samu dace. To alhamdulillah.